أقسام المد.
والمد أصلي وفرعي له.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna masu godiya ga Ubangiji da Allah ya ba mu damar zagayowa wannan karatu da muke gabatarwa na kitabut tajwid. A wancan darasin namu da muka tsaya, mun tsaya ne a darasi na 13. Yau za mu tashi akan darasi na 14. Malam ya ce almaddu. Menene madda? Idan aka ce almaddu ana nufin madda ko almaddu wato hatsin tsawaita shine almududu. Sai kuma can ƙasa ya ce almududu maddoji. To me ake nufi almaddu? Wato tsawaitawa. Almududu shi kuma wannan jam'i ne na almaddu ko. Sai malam ya ce huwa italatu sauti bi harfin min hurufil maddi, shine tsawaitawa, itala ka tsawaita, as-sauti wato shine tsawaita sauti, bi harfin da wani harafi, min hurufil maddi na daga cikin harfofin maddi. Wato ka tsawaita da sauti da wani harafi min hurufil maddi daga cikin harfofin maddi. Wahiya su ne akwai wawun, akwai ya, akwai alif. Wayannan su ne ake kira da huruful maddi. To ana tsawaitawa yayin da aka sami ɗaya daga cikin wayannan guda uku, sai mai karatu ya tsawaita. To sai mu ji ya ake tsawaitawa, gwargwadon harka nawa ne za a tsawaita a cikin wannan madda. Sai malam yake cewa alwawu sakinatu, wawu sakina almadmumu ma qablaha, wato za a sami mai domma ne kafin ita, ta yadda za ka iya gane wannan harafin harafin madda ne. Harafin madda ne, dole ne kasance kafin shi ya zanto an sami madda kafin wannan wawu sakina, wawu maksur, wawu mai muke suna, subhanallah, wawu mai sukuni ko, dole ne ya kasance kafin ita ɗin an samu madda. Wal ya'u sakinatu al maksuru ma qabla, hakanan ya'u sakina, ya'un mai sukuni, to dole ya kasance an samu alkasratu ma qabla ko a samu kasra kafin ita. Sai kuma wal alfu sakinatu al maftuh ma qablaha, hakan nan da kuma alfu sakin shi ma din ya kasance kafin shi din an samu harafi mai ɗauke da fatha, al maftuhu mai fatha ma qablaha, kafin shi alfu din. Sai malam ya ce to misali nahwu, misali nuhiha, naka ɗauka harfofin nan za mu gani nu a cikin wannan kalman harfofi guda nawa ne? Nuhiha guda uku ne. To kowane harafi yana ɗauke da madda. Nunun yana ɗauke da wawul maddi. Sai kafin shi wawul maddi ɗin, kafin wawul sakin ɗin, menene ke, wani wasali ne ke kan shi? In muka lura za mu gani yana ɗauke da domma ne. To kaga yanzu mai karatu in yana karatun Alkur'ani haka nan zai karanta shi tare da tsawaitawa. Hi, haka nan shi ma ɗin harafin hawun ɗin nan yana ɗauke da ya'us sakina, wato tana ɗauke da ya'un mai sukuni ko. To kafin ya'un mai sukuni ɗin, harafin da ke kafin shi ɗin shine hawun ɗin wanda aka haɗa shi da ya'un mai sukun ko. To shi ma ɗin yana ɗauke da harafi ne na kasra, yana ɗauke da wasali na kasra, afwan, yana ɗauke da wasali na kasra. Sannan sai mu duba ha'un ɗin, shi ma ɗin yana ɗauke da wasali ne na fatha ko. To tunda alifun ne biyo bayan shi, Wa'innan su ne nuhiha. Malam ya dunkule mana ya kawo mana misalin su a guri ɗaya a cikin kalma ɗaya. Wa takunu alwawu wal ya'u harfi nunun, sukan kasantu, wato da wawan da ya'un sukan kasantu a harafi. Harafi malam ya kawo, wato ya kasance su harfofin nan guda biyu sukan kasantu, da wawan da ya'un sukan kasantu maddin, wato su zamanto wata madda walinin, wato sukan zamanto wata madda walin da kuma lin. Idza sakanata wanfataha ma qablahuma, idan ya kasance suna da sukuni, sannan kafin sukunin a sami menene? Fatha. Fatha ya zanto kafin sukunin da ke kansu, kafin wa'innan harfofin masu sukuni, shine mene? Wawan da ya'un, ya zanto an samu menene? Mai fatha. Mithlu qawlihi ta'ala, misalin faɗin sa a cikin misalin faɗin Ubangiji madaukakin sarki, ya ce rabba hadhal bait. Rabba hadhal bait shine idan muka lura da albaitu din, albaiti shine mene ya kasantu kafin mene? Kafin harafin ƙarshe. Kafin harafin ƙarshe, kafin harafin ƙarshe akwai ya'un mai sukuni. To kafin shi ɗin ya'un mai sukuni, menene biyo kafin shi? Harafin yana ɗauke da wani wasali ne? Yana ɗauke da wasalin fatha. To yanzu wannan ya'un ɗin da za a ja shi a ce bait ɗin nan, yanzu ya zanto ba irin wancan ba ne da muka gabata, ya gabata. Ya tashi daga cikin rukunnan wa'incan wanda muka lissafa, wa'incan harfofin guda uku, da wawan da ya'un da alif. Sai kuma inda malam yake cewa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa amanahum min khawf. Al khawf, min khawf, kafin wawun miskuni an sama harfin menene? Harfin kha ko kha'un kuma yana ɗauke da wasali ne na fatha. To nan ma ana jan shi. Yanzu muna son mu fahimci yanda inda ake ja ba kafin ya zo ya mana bayanin wannan madda ta kaza ce, wannan madda ta kaza ce. Wa'innan guraren da malam ya kawo mana na farko, inda ya kawo harfofi guda uku a dunkule, su ne wa'innan wawan da ya'un da ya, wawan da ya'un da alif, shine inda ya kawo mana misalin shi a cikin kalma da ya ce nuhiha. To tare da cewa ɗin wa'innan idan ya kasance an samu damma ne ko kuma an samu kasra ne, sai kan bayyanu, akan kira su akan cewa madda ko. To duk da haka ɗin, ko da sun kasance fatha ne ya zo kafin su ɗin, to yanzu za su tashi daga irin wancan maddan, amma su ma sunan su menene? Harfin maddi ne ko. Wa'innan harfofi ne, harfofi ne na madda, amma akan kira maddun maddul li ko. Wa'incan su kuma ana kiransu dama asaliyan maddul asli, ko kuma ana kiransu maddu tabi'i. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya bamu lada, wanda kuma muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أقسام المد.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها، والكسر قبل اليا وقبل الواو ضم.
شرط وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها اليا وواو سكنا، إن انفتاح قبل كل أعلنا.
أحكام المد.